Wata kotun shari'ar Musulunci da ke zama a PRP a birnin Kano ta umarci gwamnatin jihar Kano ta kai Murja Kunya a asibiti domin nema mata lafiya. Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad ta ce ta lura Murja Kunya tana fama da lalurar ƙwaƙwalwa da kuma shaye-shaye, da aka ta yi umarni da hukumar Hizba ta jihar da ta ɗauki dukkanin ɗawainiyar kula da ita a asibiti har zuwa ranar da za a ci gaba da sauraron shari'ar ta. Alƙalin kotun ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 20 ga watan 5 na wannan shekara ta 2024 da muke ciki, kafin nan ta samu lafiya. Kama Murja Kunya da gurfanar da ita gaban kotu ya ja hankali sosai a kafafen sada zumunta, musamman yadda aka samu labarin sakinta daga gidan gyaran hali kafin ranar da za a sake dawowa zaman kotu. To sai dai jami'an gidan gyaran hali sun ce sun saki Murja ne bisa ka'ida, inda suka ce takarda ce ta kawo Murja gidan, kuma ita ce ta saki Murja daga gidan, batun da ya jawo cece kuce sosai. Tun da farko hukumar Hizba ta jihar Kano ce ta kama Murja Kunya, wadda shahararriya ce a kafafen sada zumunta musamman TikTok, inda take wallafa bidiyoyi da abubuwa barkatai. Ana zarginta ne da ɓata tarbiyya da yaɗa alfasha a social media. Ƙarshen rahoton kenan, Suleiman Ibrahim Modibbo, Martaba FM.